وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina jin yau 1 ne ga watan Zulka'ada, hijira 1443, kuma ya yi daidai har yanzu da 1 ga watan 6, 2022, ma'ana kowanne 1 ga wata muke kenan yau. A wannan anguwa mai albarka, Tudun Wada, yamma ne ko gabar? Ina ga yamma ne aiko. A wannan masallaci mai albarka da ake masa inkiya da masallaci na Alhaji Abubakar Kawundi, haka ne ake faɗa ko? Kawundu. To, ya ku yi haƙuri, zan iya faɗa a hankalin Allah ta. Ina roƙon Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa, Allah ya sa ya huta. Kuma bisa kulawar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, a wanda Allah ya nufi babban malamin musulunci Shekuna Sheikh Ismail Idris ya kafa wannan ƙungiya shekaru wajen 44 da suka gabata, mu ba a haife mu lokacin. Ina addu'a Allah ya ci kansa, Allah ya yafe masa, aikin da yawa musulunci Allah ya karɓa. A Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, gudunmuwar da ya ba wa musulunci da nahiyar Afirka da duniya gaba ɗaya, Allah ya kai masa lada. Duk wani malamin da ya wa musulunci gudunmawa, ya ba wa sunnan manzon Allah kariya sallallahu alaihi wa sallama, ya rasu, Allah ya masa rahama. Waɗanda muke da sauran rayuwa da mu da su, Allah ya sa mu cika da imani. Ina roƙon Allah ya taimaki jagororin wannan ƙungiya wanda ta dalilin su aka samu wannan masallaci mai albarka daga sama har ƙasa. Allah ya shige musu gaba, da mu da su Allah ya sa mu cika da imani. Kamar yadda na faɗa, yau rana ce ta farko da Allah ya nufa za mu fara yin karatu a wannan masallaci. An jima abu zai yi ba zai yi ba, amma wa ma sha'una illa an yasha Allah rabbul alamin. Duk abun da Allah ya kaddara shi ya kasance shi, watan abun nan zai kasance, abun da Allah bai nufa ba ba zai kasance ba. Fatanmu shine duk abun da za mu yi, Allah ya azurta mu da yin ikhlasi. Allah ya halicci mutane, ya ba su dama su yi aiki ne, amma aikin ana so mai kyau ne. Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Da Allah ya halicci mutuwa, Allah ya halicci rayuwa, ba ayyukum aksaru amala ba, ayyukum ahsanu amala. Wa zai fi yin aiki mai kyau? Da wanda ya yi karatu, da wanda ake karantarwa, da wanda ya saurara, da wanda sauti ya je mar, gaba ɗaya babba a wurin Allah shine wanda ya fi sabilillah. Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, idan aka zo a babin malanta, babin yawan hadisai, duk sai an kira manya-manya a gaba waɗanda suke da hadisai, ba sunan Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Har a gama ba za ka ji sunan Sayyidina Abubakar ba. Idan aka ce ka je ka nemo hadisan Sayyidina Abubakar guda 10, da Allah kai ba malamin hadisi ba ne, ka sha wuya. Amma na Abu Huraira, ko daga kai haka kai sai ka tuno hadisin Abu Huraira, ko a Islamiyya ana koya ma. Abubakar Siddiq radiyallahu anhu a babin ƙarfin jiki, to in ka kalle shi kaga Umar ɗan Khattabi radiyallahu anhu, ba su da kwatanci. Masana sun ce Abubakar yana da tsayi kuma siriri ne, kaman ka ce iska ta ɗauke shi. Babu wajen da Abubakar aka samu sunansa a wajen an sassare shi a wurin yaƙi. Khalid ibn Walid, Saifullahi al-Maslul, ya kashe musulmai ba iyaka. Allah ya masa ni'ima, ya zo ya musulunta. An je yaƙi, Ya ce ni kaɗai sai da na karya takubba guda bakwai. Ya ce ba bishiya nake sara ba, ba dutse nake sara ba, kafirai nake sara. Abu Ubaidillah, Ali ibn Abi Talib, a manya-manyan sahabbai waɗanda suke jarumai ne, sun yi fice a wurin yaƙi, da ba za ka samu sunan Sayyidina Abubakar a ciki ba. Idan ana maganar layuka da yawa, in ka bi ba za ka ga sunan Sayyidina Abubakar a ciki ba. Ta ina Abubakar duk ya tsere musu? Innahal qalbu, zuciya ce. Idan zuciya ta zama an yi tarbiyyanta, zuciya ta yi kyau, to ba ruwanta da kankantan jiki, ba ruwanta da rashin kuɗi, ba ruwanta da rashin lafiya. A'a, idan zuciya ta samu, mutum ya riga ya gama samuwa. Me yasa? Saboda zuciya ita ce babba. A wannan yasa mu yi fatan duka Allah ya azarta mu da yi fi sabilillahi. Wanda ya fi sabilillahi ya tsira, kuma Allah yana karɓa ne ga abin da aka yi fi sabilillahi. Abu na biyu, kada wani ya yi tunanin cewa an zo za a yi karatu, karatu, karatu. In Allah da za a yi karatu gwargwadon fahimta, amma malamai fa suna da yawa, kuma ba za su irgo, kuma ba za su lissafu ba, da wanda ka gan shi a fili da wanda yake ɓoye. Allah ya yi malamai da yawa. Kada ka ɗauka wanda ya zo zauna akan kujera shi kadai an malami. A'a, akwai malamai da yawa sun ninninka shi ba iyaka. Wannan wani abu ne Allah yake ga dama yayi yanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama. A Sheikh Usman bin Fodiye, malaminsa Jibrila mutumin Nijar ne. Da yawa mutanen ba san sunan malamin shi ba, amma Shehu Usmanu sunansa ya karaɗe duniya gaba ɗaya. Amma Shehu Usmanu na ganin cewa duk wanda yake zaton ina da ilimi, to ni kumfa ne, amma Shehu Jibrila shine ruwan kogin. Ma'ana kenan wannan fune kawai ake gani a sama, amma ilimi na wajen Shehu Jibrila. Duk wanda kake tunanin yana da karatu, ai ko wanda ya koyar da shi, ko ba haka ba ne? To wanda ya koyar da shi din ya fi shi karatu. Amma mun gane wannan. To fatan mu Allah ya sa mana tawfiki. Abu na gaba, zan gaya mana hadisi guda ɗaya kafin in zo yin bayani akan abin da ya kamata mu karanta. In Annabi sallallahu alaihi wa sallama, na ga matasa da yawa ana. Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya tashi ya magana sai ya ce: sab'atun yadhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillu. Ma'ana akwai wasu nau'in mutane guda bakwai da Allah zai sa su a ƙalƙashin inuwan al'arshin ranan da ba wata inuwa sai inuwar Allah. Filin alkiyama zafi ne, rana ta zo kusa da kan mutane. Cikin hadisin Muslim, a gwargwadon mil, mai kawo hadisi ya ce ban sani ba mil ɗin nan mil ne da yake kan hanya ko kuma mil da ake sa masayi na ido, wato wanda ake sa kwalli. Ala ayi halin, kowanne ne dai inda ya zama mil ɗin nan ne, rana tana kusa da kan mutum akwai wahala. To wannan rana ce ta tashin hankali, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai mutane nau'in mutum bakwai, ma'ana ba mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai ba, nau'i. La'alla kana cikin wannan nau'in, la'alla nau'i biyu kana ciki, la'alla duka ma kana cikin, Allah ya ga dama. Su suna cikin inuwar al'arshin Allah ranan da babu wata inuwa sai inuwar Allah. Na farko shine imamun adil. Idza qila al-imamu, idan an ce al-imamu shine wanda yake jagoranta, kowane irin jagoranci ne, hadha huwa al-imam. Ba yana keɓanta ga shugaba na amma, ba yana keɓanta ga imamu na sallah ba ne. Yuqalu lil imami imam, saboda koda ku biyu kuka yi sallah, kai ne liman, wancan liman, anta imam. Idan ka ja mutum biyu, ka ja masallaci, ka ja gari duka, duk wannan imamu. Ashe al'imamu yana iya kasancewa daga mutum biyu, daga mutum uku, kai da matarka, yaranka a shago, a wajen sana'arka, a ofishinka, a karamar hukumarka, a jiharka, a kasarka, a duk wajen da Allah ya kaddari mutum zai iya wani abu na shugabanci, fa huwa imam. Ya zama a nan ya zama imam.
Imamu shine shugaba wanda zai iya cewa a yi a yi, zai iya cewa a bari, ko zai aikata a aikata da aikatawansa, ko kuma zai ki aikatawa, rashin aikatawansa ya sa mutane ba za su aikata ba. Hadha huwa al-imam. Duk wanda ake koyi da shi a layi na kirki, shi ma imam sunansa. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa. Allah ya kira Annabi Ibrahim umma, ma'ana ra'isun ne yuqtada bihi, wani irin shugaba ne da ake koyi da shi. Isa aka ce masa, kira shi umma, a madannin kaman al'umma ne shi. Yin adalci shine abin da ya gagari mutane da yawa. Adalci, dalilin da yasa a hadisin nan aka fara da shi, saboda adalci ya fi komai wahala a duniya. Idan kana neman abin da yake da wuyan aikatuwa, to shine adalci. Idan ka saba da mutum, ba lalle ne iya ma adalci ba. Isa sai da Allah ya mana gargaɗi: wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada akwai saɓani da kai da wancan, akwai rikici da makwabcinka, wani a anguwa, wani abu ya haɗa ku, sai a zo a yi tambaya a kansa na gaskiya, ana so a jarraha shi ko a sahaha shi, amma ka san fa huwa sahih, sai ka jarraha shi. Allah ya ce kada ku yi wannan. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Dan ina gaba da kai, kana gaba da su, suna gaba da kai, to ka faɗi daidai. Malamai sun ce a wuri guda uku ba a ɓoye sirri nan ma, amma ba a ce ka yi mutum sharri ba, a'a, ka faɗi adalci. Duk mutumin da ya nemi zai yi ta'amuli na dukiya da wani, ya nemi zai yi ta'amuli na auratayya da wani, ya nemi zai yi ta'amuli na zamantakewa da wani, idan aka tambaye ka, sai ka faɗi gaskiya tsakaninka da Allah. Zan yi ta'amuli na dukiya da wane, mai kasan shi? Bai da riƙon amana akan dukiya, iya abin da na sani kenan. To kada ka wuce nan, kar ka kara, kar ka rage. Wannan ya halatta ka faɗi wannan. Za mu yi mu'amala na aure, zan bashi ko zai aure a wurinmu, baya riƙe aure, yana duka. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai mata ta zo wajensa tana shawarin wane da wane suna nema na. Ya ce wane la yada'u al'asa an atikihi, baya sauke sanda akan kafaɗa, yana duka. Wane talaka ne sosai, abinci ma sai a hankali, amma ki auri wane. Manzon Allah ya faɗi illan wannan, ya faɗi illan wannan. Shi yasa mutanen kirki, ko wani ne ya tura su neman aure, idan yana sakin aure, za su ce mutumin nan mai addini ne, mutumin kirki ne, yana kaza, amma ba lalle ne irka ta zauna ba, za ta iya dawowa. Shine kayan adalci kenan. Hakan nan idan maƙwabtaka ce, ina so in yi maƙwabtaka da su wane, ya zama da su? A mutanen kirki ne, makwabtai na kirki ne. A'a, suna da matsala kaza, iya nan. Da musulunci ya yarda da wannan, amma ka masa adalci. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Duk wanda ka zauna da shi, ka yi ƙoƙari ka daure, ka cije, ka yi adalci. In ka yi adalci, shikenan ka huta. Adalci shine abun da yake tabbatar da mulki, ko da wanda yake yin mulkin nan kafiri ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya masahabbai: izhabu ila Habasha fa inna biha malikun adil. Ku je ƙasar Ethiopia, a yanzu Eritrea ne, a yanzu wurin da suka yi hijira suka je, a yanzu yana cikin ƙasan Eritrea. Amma ya ce tun da lokacin duka yana Ethiopia ne, yana Habasha, ce izhabu ila Habasha fa inna biha malikun adil. Sarkin nan ba musulmi ba ne, amma manzon Allah ya ce ku tashi ku tafi ƙasar Habasha, akwai sarki mai adalci a can. Kuma abinda manzon Allah ya faɗa a kansa na adalci ya tabbata. Me yasa? Musulmai sun yi tafiya ƙasan Ethiopia, sun yi tafiya kilomita 2000 da wasu ɗaruruka da kafa. Sun je sun sauka, kafirai sun bi su. In zo sun samu sarki Najashi, in ce ya kai sarki, wa'annan mutane sun aibanta abin bautanmu, farraku dinana ko farraku jama'atana, Waja'una bidinin jadid, sun raba kan mutane, sun zo mana da sabon addini. Amma maganan da manzon Allah ya faɗa a kansa cewa mai adalci ne, cewa ba a jin gefe ɗaya ba a ji gefe ɗaya ba a yi hukunci. Ma'ana dole in ka ji almudda'i ka ji mudda'a alaihi, wannan wajibi ne. Manzon Allah ya ce to na ji na Najashi ya ce na ji naku. Sai suka ɗauko kyautan jemammun fata suka bashi cin hanci, sai ya ce a ajiye sai sun zo sun yi bayani. Su kuma suka ce to za mu je, mu ba 'yan ƙasa ba ne, sannan an riga mu wajen sarki an mana karya, amma dai annabinmu ya ce innahu malikun adil. Don haka Ja'afar, ka fi kowa iya bayani, kai ne shugabanmu a wajen. Ce to ga abin da suka faɗa, me za ku ce? Ja'afar ya ce ranka ya daɗe, mu muna cin mushi, annabinmu ya zo ya hana mu, muna zinace-zinace ya hana mu, muna kisan kai ya hana mu, muna kaza muna kaza ya hana mu. To a wannan zaman wa'annan kafirai ba su yi nasara ba. Amma cikin dare suka sake dawo wajen Najashi, suka ce yana suna zagin Annabi Isa. Ka zo aka sake yin zama na biyu, ce a sake kiransu, me za ku ce dangane da Annabi Isa? Ja'afar ya tashi ya ce ranka ya daɗe, mu Annabi Isa mun yadda bawan Allah ne, manzan Allah ne, sannan mun yadda da shi manzo ne kamar yadda muka yadda da Annabi Muhammadu manzo ne. Annabi Muhammadu ya ce shi ma manzo ne, Allah ya aiko shi kamar yadda shi ma Allah ne ya aiko shi. Kuma ya gaya mana cewa Annabi Isa ma ya ce ya ce min ba'di ismuhu Ahmad. Sai Najashi ya ce Ja'far, ko kana da wani dalili da Allah ya saukar muku wanda wannan manzo ya zo da shi? Ya ce ƙwarai da gaske. Ja'far yana da murya, Ja'far ya iya karatun Alkur'ani. Fa bada'a yaqra'u awwala surati Al-Kahf, sai ya fara karanta farkon Suratul Kahf. Najashi da waziransa da mutanensa kowa ya buɗe littafi a gabansa, Injila ya yi shiru. Najashi a Ja'far da ya fara karatu bai kai shafi guda farkon Suratu Maryam ba, Najashi hawaye ya jika shi, ya jika gemu, ya jika takaddu. Wannan ma haka yana cewa a tsaye da shi, ya isa haka, ya isa haka. Ya ce ku je ƙasa ta, kun zama 'yan ƙasa, ba wanda ya isa ya fitar da ku. Abinda kawai nake so in kai mu, manzon Allah ya ce idhabu ila Habasha fa inna biha malikun adil. Adalci a 'ya'yanka, adalci a matanka. Shi yasa duk kes ɗin gida ba abin da shari'a ta tsananta fiye da adalci. Idan kai adalci ka huta. Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Matarka wannan fara, wannan baka, wannan jibgegiya, wannan siririya, wannan ta iya girki, wannan bata iya ba, wannan ta iya kwanciya, wannan bata iya ba, wannan ta iya magana, wannan bata iya ba. A ba kowa da nata ranan ba. To ba za ku iya daidaita san da kuke musu ba. Amma Allah ya ce fala tamilu kullal maili. Qalu fala tamilu kullal maili, bai ce fala tamilu almailata ba. Qala fala tamilu kullal maili, almailu alqalil fil qalbi la ba'sa bihi, hadha la yuhasibu Allahu al-abda alayhi. Wannan Allah ba zai yi bawa hisabi akai ba in dai na zuciya ne. Amma a babin adalci sai Allah ya ce kada ku batta fatadharu hakal mu'allaka. Ma'ana dole mutum kenan yayin adalci. To shi yasa manzon Allah ya fara da adalci, saboda abu yana da wahalan yiwa. A yau masu mulki a kowace ƙasa, daga shugaban ƙasa da gwamnoni da waye, da sun yi adalci da ƙasa kowace irin ƙasa ce ta gyaru. Duk ƙasar da kaga ta yi kyau, adalci ya gyara ta. Duk ƙasar da ta ɓaci, rashin adalci ya ɓata ta. Abin da ke ɓata kotuna rashin adalci, abin da ke gyara su adalci. To adalci shine babban abu. Shi yasa shi Allah babu wanda ya kai shi adalci, ba wanda ya kai Allah adalci. Isa Allah ya ce wajibi ne kuma mu ma mu yi adalci. Allah Ubangiji ya azarta mu da yin adalci. Umar ibn Abdul Aziz, wanda Umar ibn Abdul Aziz ya yi kalifanci, ya yi shugabanci, amma Umar ibn Abdul Aziz ya yi adalci. Adalcin da Umar ibn Abdul Aziz ya yi, Wato girman adalcin ya kai inda ya kai. Umar ibn Abdulaziz bayan ya yi adalci, baitulmali ya tara kuɗi, an raba wa mutane. Da aure aka fara, duk ran Juma'a sai a yi kuwa waye bayi da aure, ya daga, sai a ware su, sai gwamnati ta musu aure ta ba su jari. Sai da ya kai in an zo masallacin Juma'a an ce waye bayi da aure, an kare, ya gama da wannan gejin. Aka shiga kaza, abinci kowa na da shi, kowa ya wadata. Sai Umar ibn Abdulaziz ya ce aje a siyo buhunan alkama bila adadin.
Domin me? Dan haka shekarun samartaka shine shekarun lalacewa. Ko gidan yari suka je su zaka samu. Yasa ko a kisar Annabi Yusuf Allah ya ce wa dakhala ma'ahu as-sijna fatiha. Wanda ya shiga gidan yari su ma samari ne irin sa, saboda duk gidan yari yawanci samari ne, dattawa dan ɗaya ne. Ashe shabun nasha'a fi ibadatillah. Ya kamata da saurayi a same shi wajen neman ilimi, a same shi wajen aikin addini, a same shi wajen kaza, wajen kaza. Ka gane me wannan hikima? Duk saurayin da ya dage, kana azumin nafila, kana tashi dare ka yi qiyamul layli, kana karatun Qur'ani, kana zuwa wajen ta'alimat, kana zuwa wurin wa'azuzzuka, kana yi, kana yi, kana yi, sai tsufa ya same ka. To akwai abu guda biyu. Abu na farko, duk wanda ka gan shi ya furfura a cikin addinin Musulunci, alheri biyu zai same shi. Alheri na farko ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wannan furfura kanat lahu nuran yawmal qiyama, haske ne ranar tashin alkiyama. Allah zai masa tukwici, na baka doguwar rayuwa har kai furfura a cikin Musulunci. Na biyu, duk wanda ya tsufa a cikin Musulunci, Allah ma na kunyan ya kona shi. Abu na gaba babban, wani ya tsufa ya zama salsal bauli, bai iya riƙe fitsari da kyau. Ya tsufa, in yayi ruku'u ma sai ga kama a tsaye yake. Ya tsufa, sujjadarsa ba ta yin kyau. Ya tsufa, yana iya karanta izo 20, yanzu bai iya yin izo 2. Ya tsufa, da yana qiyamul laili na awa guda, yanzu da ƙyar yake nafila raka'a biyu, wataƙila a zaune. Da kullun sai ya zo mitin, yanzu in ba da jagora ba bai iya zuwa. Da kullun sai ya je wa'azi, yanzu wataƙila talauci ta same shi. Duka wannan, duk ran da aka zo yin wannan aikin, sai mala'iku sun ce, ya Ubangiji, bawanka mai yin nafila kaza yau ya kasa, bawanka mai yin kaza yau tsarkinsa ma bai yi kyau ba. Sai Allah ya ce a koma samartaka, duk mai kyau na samartaka a zo a sa shi a wajen da ya bai da kyau yanzu. Akwai faɗuwa a nan? To idan aka kewace samartakan baka yi ba fa, ana duba asusunka na samartaka, za ka samu kullum kai kafi kowa ihu, muryarka ake fara ji in an ci ƙwallo. Ka faɗi a nan fa a jarrabawa. Duk wajen da ake tunanin za a iya samun wajenka a masallaci, baka da takamaiman waje. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in an yi sallah sai ya kewayo, sai ya juyo, sai ya kalli sahabbai, sai ya ce ina wane, saboda tsabar kiyaye lokacin su har kaman kowa yana da wurin zaman sa a masallaci. To kai ba a san wurinka ba. Wurin da ake karatu ba nan kake ba. Duk wajen da za a taimaki addinin Allah, ka cire ₦10 ka bayar Musulunci ya ci gaba, kana ga wannan mugun asara ne, gwanda ka je ka ci gyada. Gyaɗan nan ba lalle ne ba za ta saka gudawa ba. Gyaɗan nan in ka ci iya cin da kai kenan. Wannan ₦10 kuma in Allah ya ga dama sai ta tserar da kai ka shiga gidan aljanna. Idan Ubangiji ta'ala ya karɓi aikin ka ƙarami guda ɗaya rak, to shikenan ka gama. Kuma babu wani wanda zai ɗauki aikin Allah ya Allah bai masa ba. Shabun nasha'a fi ibadatillah. Ashe wannan wajibi ne mu matasa mu tashi mu gyara wannan. Duk yanda za a aikin addini, kai sai ka ini kana aiki kuma da asuba ka tashi, amma wani ya kwanta ya kwanta kenan. To ka ribaci wannan lokacin. Wa ma kana rabbuka nasiya. Na uku, a samu mutumin da qalbuhu mu'allaqun bil masjid, mutumin da zuciyarsa na ɗamfare da masallaci. A zuciya na ɗamfare da masallaci, ya kace kai da masallaci? Shin kana cikin layin waɗanda daga an kira sallah ka ce mayan nan har ya kira lokaci sauran minti 3? In dai ya zama damuwarka ka ce mayan nan ya kira, to aiki ya same ka. Kai da ya kamata a ce ladanci ma matasa aka samu. A lokacin da za a sunnanta kiran sallah, aka yi mitin ya za a kira sallah, wasu suka ce a kunna wuta, ce a majusawa ke yin wannan. Wasu suka ce a kada ƙararrawa, ka ce kiristoci su ke yin wannan. Mitin dai bai yi kaye ba, aka zo aka sake zama bai yi kaye ba. Ƙarshe sai Allah ya nuna wani a mafarki, wani ya zo ya ce in koya ma kiran sallah, ya ce eh, sai ya koya masa kiran sallah kuma a mafarkin ya haddace. Ya ce ya Rasulallah, ga abun da na gani.
Ya ce yi yayi, ya ce innaha ru'ya sadiqa. Sai ce allimha Bilalan fa innahu a'la minka sauta. Amma ka koya wa Bilal, ya fi ka sauti. Shi kuma bai ce aini aka nuna wa a mafarki ba, sai koya wa Bilal. Bilal yana matashi ya zama ladanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To amma yanzu kana iya ganin matashi in an sa shi a ladanci, ya ce a dattijo baya faɗin harafi kaza, baya faɗin daidai kaza kaza. Eh, aje ana yadda kafin wannan matashin ya zo, da wannan dattijon shi yake yi, kuma akwai level ɗin da harce bai gyaruwa. Ko ba haka ba ne jama'a? Na yadda watakila a janyo matashi ya koya, to amma watakila a yanda za a yi rigima da shi sai an zo sallan asubahi. Ya fito ya kira sallah uku da wani abu, a wannan ba zai yi ba. Shi sa ka duba duk masallacin matashi matashi, daga an zo asubahi sai faɗi a jarrabawa. Dattijon dai da aka rena aka ce bai iyan ba, sai ya zo ya yi. To kuma ai da in ya kamata da matashin ne ya kamata yi. To da haka ya zama ana kiran sallah, idan kaga mutum ya damu da zuwa masallaci, fashhadu lahu bil iman, haka za sahha fil hadith. Kawai ku masa shaida wannan mai imani ne. Da zaran an kira sallah, to ka taho zuwa ga sallah. Idan ya zama damuwarka kullun yana cikin sallah, to wannan kai mumini ne, nan ka zama mutumin kirki. To kaga wannan ma kana iya cewa da matashi ake maganan nan, domin dattawa wani daman tun kafin a kira sallah shi zai buɗe masallaci ya share. Abin mamaki, dattijo ne zai buɗe masallaci, dattijo ne zai share masallaci. Ina matasan wannan masallacin? Suna jira a share masallaci su zo su shiga. Ya tafi da lada kuma kun yi abun kunya. Ya tafi da lada kuma kun yi abun kunya. Ko titi aka ga dattijo yana sharewa, ya kamata matashi ya share. Ko titi, balle masallaci. Ina fatan jama'a mun gane wannan. To ya zama qalbuhu mu'allaqun bil masjid. Idan ka zo kai sallah a cikin jam'i, kana da lada 27, a wata riwaya 25. Ibn Hajar al-Asqalani ya ce ma'ana 25 a masallacin da ba shi da rufi, 27 masallacin da yake da rufi irin wannan, ko 25 sallar da ake ɓoye karatu, 27 sallar da ake bayyana karatu. To kana ƙoƙarin zuwa masallaci? To in kana ƙoƙari, to ka shiga layin sab'atun yazilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zillu. A na huɗu, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce a mutumin da yayi sadaka da dama ya ɓoye har hagu bata san abin da dama ta ciyar ba. A yin riya ma an fi tsammanin sa a wurin matashi dama. Dattijo da ya tsufa ina ruwansa da wani abin nan? Ba na ce ba a samu ba, amma ana so ma'ana aiki ya zama da ikhlasi. Wata rana an je yaƙi, Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ya tari wani kafiri, aka buga, aka buga, aka buga, har aka koma kokuwa. Aliyu ya sama da shi ya danna, sai kafirin ya tofa mar yawo, har ya ɗauko mashi zai kashe shi, sai ya tashi. Me yasa da ya samu dama a kanka zai kashe ka, ka samu dama a wajen jihadi ka bar shi? Ya ce ya tofa mun yawo sai raina ya ɓaci, in na kashe shi na kashe shi dan ɓacin rai ne, ba fi sabilillahi ba. Ni ko ba zan yi abu ba fi sabilillahi ba. Ashe kenan mutum ya yi sadaka fi sabila, ko wani za ka yi wa sadaka, in kuka gaisa sai ya ji kayayyau kawai. Ko ba haka ba jama'a? Ko kuma da daddare kawai ka buga mar ƙofa. Wallahi in kaga ana nuna bidiyo da ake a Ramadan a ƙasashen Larabawa, abin zai baka al'ajabi. Sai a zo da daddare ko da sassafe, a zo da shinkafa da mai, sai a kwankwasa gida kwankwas, sai an ji sun ji suna zuwa, sai mutum ya ruga a guje ya yi kwana. Ko wannan in ya fito da ya san shi aka ba, ko sai dai ya ɗauka ka ga ya addu'a. Ko ka ga mutum irin marasa galihun nan, wani yana kan layi yana kwance yana bacci, wala za ga mutum ya su ɗaɗo a hankali, sai ya ajiye masa abu, sai ya ruga a guje ya ɓuya. Allah ya gan shi, kuma ganin Allah ya fi masa ganin wani. Kada wata rigarka da kuka yi anko da wani abokinka, wani ni ina ta sa ta bana gani, ah ba ka ganin ta ba, ai na ba wa ne, wa ya sa ka? In wani ya zo ya ce maka ni ba rigar na ce, a'a ka ba riguna kuma irin su nawa, ba tawon bace. Kar ka yadda da wannan, ka yi aiki fi sabilillah. Idan mutum ya yi wannan, to ya gama Ya huta. Isa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya yi sadaka ya ɓoye, kada mutum ya zo bayyana abu. Mun gane, amma fa ba yana kore bayyanawa ba. Ƙur'ani ya gama mana ana yin sadaka ta ɓangare hudun nan duka. Alladhina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa alaniya. Ashe akwai wajen da bayyanawan yana sa a yi ƙwazo kowa ya taimaka, akwai wajen da kai personal ana so ka ɓoye naka. Mun gane wannan ko? Kai, lokaci ya tafi ko? Na biyar shine rajulun da'atu mar'atun dhatu mansabin wa jamal faqala inni akhafu Allah. Duk mutumin da wata ta neme shi da fasikanci ya ce yana tsoron Allah. Jama'a, yanzu duk wanda yake son fasikanci ba kyauta zai yi ba, ba sai ya je ma za a zo a neme shi. Duk wanda kaga bai zama dan iska ba a yanzu, tsoron Allahnsa ne ya hana shi zama dan iska. Ko ba haka ba ne? Yau rashin kunyan da 'yan mata suka fito da shi a midiya, kai nan da shekaru 20 da suka wuce in an ce maka wannan abun zai yiwu, to za ka ce kariya ne. Duk yarinyar da ta fito tana iskancin nan fa, akwai wanda ya santa, akwai babanta, akwai mamarta, akwai yayanta, akwai 'yan anguwansu, amma ta zo ta nuna wa duniya kowa ya gani, ba Allah ba ma mutum ba kowa ya gani. Wannan musiba ne. A Misra an yi wani mutum da ake ce masa Almiski, talle yake yi. Wata mata ta yi sha'awansa, ta kira shi, yana shigowa gida sai ta rufe ƙofa, ta ce ko ya fasikanci da ita ko ta masa sharri. Daman kasan ta nan suka kware. Sai ya ce mata, dakata, ina jin fitsari. Ta nuna masa banɗaki, da ya je sai bayan gida ya shafa duk jikinsa. Da ya zo ya ce gani, ta ce wane kai, fita! Ta zazzage shi. Da ya je ya wanke, har ya mutu duk inda ya wuce sai an je na kanshin turare. Ba ya shafa turare ba, amma Allah ya masa wannan baiwa saboda wata mata ta kira shi, faqala inni akhafullah, ni ina jin tsoron Allah. To tsoron Allah shine babba, Allah ka azurta mu da wannan. Da mutumin da ya tuna Allah har hawaye ya zo wa kai kaɗai, ka tuna lahira, ka tuna kaza, ka tuna kaza. Man da ya faru da ummuna Aisha radiyallahu anha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bacci akan cinyarta, ta tuna lahira, ta tuna tsayuwan alkiyama, ta kama kuka, hawaye dinga diga masa akan kumatu har ya farka. Wannan ma hadisi ne ingantacce. Me ya faru? Tace na tuna lahira ne. Amma ku annabawa da manzanni kuna tuna iyalinku a filin alkiyama? Yace eh, amma banda wuri uku. A wuri uku ko annabi bai tuna iyalinsa. Ce na farko, lokacin da aka watsa takardu, sai kowa ya ga ina ya kama, ko annabi ne. Na biyu, idza du'iya ibn adama lil hisabi, lokacin da aka ce wani dan wani ana neman sa za a masa hisabi, ko annabi ne bai tuna iyalinsa. Na uku, idan aka gifta siradi. To kaga idan mutum ya tuna Allah, ka tuna ka taba karatun Qur'ani cikin dare kai kuka, ka taba tuna Allah cikin dare kai kuka, ka taba kaza, in baka taba ba, fawailul lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah. Isa manzon Allah ya ce iqra'ul qur'ana wabku fa in lam tabku fatabakau. Ku karanta alqur'ani ku yi kuka, in kun kasa ku kwakwalo kukan. In ka san baka sanin kuka, ka san yadda zaka yi. Na ƙarshe, saboda lokaci, mutane guda biyu da suka yi soyayya dan Allah, addinin Allah ne ya haɗa su, shi ya raba su. Yanzu a cikin mun nan akwai wanda yake yanda yake jin ɗan uwansa a zuciyarsa, ina tabbatar maka wani matarsa ta aure ma wanda bata masa biyayya baya jinta a zuciyarsa haka. Kaga dai ƙarshen kusanci da kai matarka ko? Kuma ba dangin iya ba na baba, a rana tsaka suka san juna, amma addini ne ya sa su wannan ƙaunar. To wannan ƙaunar har aljanna za ta kai su. In dai aka samu mutane guda biyu, dukkanmu nan yanzu, ni wallahi ba wanda nake tunanin zai cuce ni a nan, kuma ban yi zaton wani ma yana tunanin wani zai cuce shi ba. Saboda me? Saboda addinin Allah ne. Wannan soyayya, al-akillau yawma idin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Duk wanda suka yi soyayya fi sabilillah suna nan tare. Yasa sahabbai guda biyu, wata rana manzon Allah ya dube su ya ce, kai da kai, Allah ya nuna min ku makwabtai ne a gidan aljanna da kuke abokai a duniya, har aljanna ku makwabtai ne. Dan haka duk mutane biyu da suka yi soyayya dan Allah har aka rasu ana wannan lafiya kalau, to wa'annan suna cikin inuwan al'arshin Allah, gashi ɗayan gashi ɗayan, daga nan kuma su wuce, in Allah ya ga dama ya sake haɗa su makwabtaka. Allah Ubangiji ka mana wannan baiwa.
To ina ga wannan hadisin ya zama buɗewa kenan. Na yi tunanin wani littafi ya kamata mu sa, ban ji kun ce mun ga littafin da kuke so a koyar ba. To tunda kun yi shiru, ni he na zaɓo nawa. In kuma kun ce kuna son wani wanda ya fi wannan, in an canza ba damuwa ba ne. Na yi tunanin mu karanta layin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. A wannan littafi kuke gani, sunansa Tahdhibu Targhibi wa Tarhib min al-Ahadisi Sihah. Ma'ana akwai at-Targhib wa Tarhib na Ibn al-Munzir, yana da yawa sosai. To wannan talkisi aka yi, ma'ana da na yi tunanin mu karanta Tajridu Sarih, wanda shi ma kusan irin wannan ne, hadisai ne na Bukhari aka cire duk yanda aka yi maimaici, duk yanda ya je wani babi ya maimaita hadisi an cire shi. To wannan shi ma haka aka yi, duk yanda aka yi wani babi an taɓa karanta hadisi, ma'ana yanzu duk hadisin da ka karanta anan har ka gama littafin ba za ka sake haɗuwa da shi ba. Amma in ka ɗauko asalin babban littafin za ka yi samu an maimaita hadisin ya kai biyar, shida. To wannan babu maimaici, kaga zai fi sauƙin karantawa, kuma ya yi babuka da yawa irin tsarin yadda Riyadu Salihi ne ya nashi. Kuma gaba ɗaya littafin hadisi ne 1284, shine duk hadisan da suke ciki. Akwai dogi sosai, amma kuma yakan yi shimfiɗan babi da ayoyi da hadisai kusan dai tsarin yadda Riyadu Salihi ne yake, amma duka hadisai baina targibi wa tarhib, tsakanin kwadaitarwa ne da tsolitarwa, wanda shine ma tsarin Alkur'ani gaba ɗaya. Kusan babu malamin da ya yi littafi sama da wannan a tsari na at-targibu wa tarhib. Idan kun gamsu to sai a neme shi, sai mu ci gaba da kuma in Allah da za mu yi karatu yadda za mu tafi da kowa. Ƙananan almajirai irin mu da manya-manya waɗanda suka ɗan bi mu za a tafi. Ma'ana saboda muna so ana tafiya ba za mu yi sanda ba, ya zama abun ya zama dan a samu ana tafiya sosai. Mun gane ko? Ya zama akwai koyarwa wanda wani shi ma ya tashi zai je ya karanta kuma zai fahimta, ya zama kamar darasi ne. Mana ba za mu yi sanda sosai ba dan an gama a shiga wani layin hadisai ba a san ranar karewansu ba. Ina fatan wannan shine tsarin da za mu bi in Allah ya yarda. A wajen da duk akwai abin da ya shafi abin da malamin hadisi suka yi magana, in Allah ya yarda wannan kuma za mu yi magana gwargwadon abin da Allah maɗaukacin sarki ya sanar da mu, kuma a bisa manhaji na malamai na Ahlus Sunna in Allah ya yarda. Muna roƙon Allah ya ɗora mu akan daidai, Allah ya azarta mu da yin ikhlasi, Allah ya ba mu juriya, Allah ya raba mu da ganda, Allah ya ƙara mana lafiya, Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah Ubangiji ya sanya albarka cikin duk abubuwan da za mu karanta, Allah Ubangiji ya sa mu faɗi daidai, Allah ka raba mu da yin kuskure, Allah Ubangiji ka taimake mu. Ina ga ganin lokacin ya za, in Allah da za mu tsaya a nan, sati mai zuwa in Allah da za mu fara karatu kai tsaye. Muna fatan Allah ya taimake mu. Amin, amin. Na? Na? Yanda za a same shi? Ana samu, ina ga za a samu a kasuwa. In Allah da za a samu a kasuwa. Tahzibu Targhibi wa Tarhib. In Allah da za a samu a kasuwa, ina kyauta zaton min al ahadith sihah. Insha Allah ta'ala. Amin, amin.
Alhamdulillah, kamar yadda muka gani, insha Allah yau an buɗe wannan karatu kenan. Muna fata Ubangiji ya ba mu ƙarfin gwiwa da ƙwarin gwiwa domin zuwa sauraron wannan karatu mai albarka. Shi kuma malam Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwa da lafiya da kuma hazaƙa da kuma haƙuri da kuma da karantar da mu wannan karatu insha Allah. Ba za mu wuce ba, muna tare da shugaban wannan anguwa, Malam Haruna Musa, da Allah yana da wasu kalmomi guda biyu da zai faɗa, sannan kuma sai ya rufe wannan taron insha Allah.
Alhamdulillah, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Ina ƙara gode wa Allah da ba mu iko ya kawo wannan rana aka fara buɗe wannan wato.
Ya taimake mu cikin ainihin wato aran ma gida abubuwa sannan babban da za mu nasiha da ainihin ba da lokaci, wato gwargwar da wanda arewa da abin da Allah ya hore mana. Ko kuma gaskiya muke abin da ya dace nan, to sai mu dage tunda mun samu ainihin makaranta wanda mun zo da samun ilimi wanda ke ɗauka ba. To muna fata Allah ya taimake mu. Duk abin da ainihin zai ƙarshe da mu, muna masa addu'a Allah ya ɗaukaka mana kalmomi na alkhairi wanda aka amfane mu da mu da shi duka duniya da lahira. Allah ya sa ainihin al'ummar da gane irin wannan kira ba za a zo a buga ɗan mutane Allah ya gane da su. Muna addu'a Allah ya saka wa malam lafiya duk lokacin da zai zo, muna masa addu'a Allah ya kawo shi lafiya. Sannan an tashi muna addu'a Allah ya mai da malam da lafiya. Muna fatan Allah ya wa ilimin albarka, Allah ya ƙara mana taimako da kariya. Sannan kuma da hakika malam ya taɓa mana matasan nan. Gaskiya matasa su ne ƙashin bayan komai, gaskiya a dage. Dan wani wani da wani ke cewa inna fata man qala ana ba laysa fata man qala kana. Inda an ce wannan saurayi ne, to duk abin da aka ce a ce to shi ne ya yi. Akan a ce wannan waye ne, ce babana ne ya yi. To ka kai ba kai wani wajen. Muna fata Allah ya samu dace. Sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. Muna addu'a mana Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya ƙara mana kariya, Allah ya ƙara mana taimako da shugabannin mu na wannan ƙungiyar da ainihin su tura mana wannan malamai su zo su karantar da mu. Muna addu'a wa wanda shugabanni, Allah ya saka mu alkhairi daga ainihin national har zuwa jiha har zuwa ainihin lokacin gama da ma sauran rassa da baki ɗaya. Muna addu'a Allah ya ƙara mana lafiya, shugabannin mu Allah ya ƙara mana taimako da kariya da abin da yake na ainihin zai taimake mu addini, Allah ya ba su ikon gano abin su da mu don mu gane mu aiki shi. Fatan Allah ya duk wanda ya zo na wurin muna addu'a yadda ya wurin lafiya na kusa da nesa, muna addu'a Allah ya kai da kowa lafiya.